Abubakar Abdullahi Giro, amma 'yan jarida suke cewa Abubakar Giro Argungu saboda suna lura da ni mutumin Giro ne. Duk da gaskiyar magana shine ba Giro aka haihe ni ba, an haihe ni ne wani gari da ake ce Masuru, shekara ta 1962. Kuma abin da ya faru shine mahaifina ya rasu, sai wanshi wanda suke uwa ɗaya, ana kira ne Abdullahi, sai ya ɗauke ni daga nan Suru sai ya mai da ni Giro, kamar kilomita 12 ko 13 tsakani da Suru. To a nan ne sai ya shigar da ni a makaranta. Da wannan makaranta da aka sa ni ta allo, makarantar Liman Abubakar Sabo, shi yasa sai suna ya ci gaba da tafiya da Abubakar Giro. Aka goge Abubakar Suru saboda na shiga firamare da wannan suna, kuma na wannan dattijo shi ya kai ni firamare. Don haka sai aka dinga amfani da sunan shi na Abdullahi, Abubakar Abdullahi maimakon Abubakar Sa'ad. Don Sa'ad shi ne mahaifina, basarake ne na gargajiya a garin Suru, shi mai dajin Suru ne. Akwai malamai da yawa a tarihin Giro waɗanda suka karantar da ni allo da sauran littattafai, kafin daga bisani mu ɗunguma mu sake komawa ƙasa Argungu, wani gari da ake ce Magulma. Mafi yawan malaman da ne karatu wurinsu na zaure suna Gulma. Daga baya muka dawo, kafin ya auren farin kenan, muka dawo Argungu, za a ce kusan 1988 muka dawo na Argungu. Sai kuma karatu ya fi ƙarfi wurin Sheikh Bala Dankal. Dama tun zama na Gulma da Sauwa da Dabire da Lailaba duka ina tahowa nan, ina Wuke na Argungu wurin Sheikh Bala Dankal, ina ɗauka ilimi a wurin shi. Kamar yadda aka sani, na yi Teacher Training College ko Government Teachers College daga baya a garin Bunza bayan na yi primary. Kuma na tafi domin karatu, ci gaba da karatun boko a NCE a Sokoto zamanin Dr. Liman Suru, yana provost na College of Education. Zuwa dai ƙarshe wasu dalilai suka sa kuma da'awa dai ta ɗauki hankali na ƙwarai, don haka muka koma gida bayan rasuwan mahaifiyata again. Na koma gida domin wasu abubuwa da dalilai. Harkar da'awa, kamar yadda kuna da labari, tun ina yaro na fara harkokin da'awa. Don karanci ba ni iya mantuwa dai a ce akallan 1980, tun lokacin na fara harkokin da'awa. Tafsir, na fara tafsiri ne a Ɗakin Gari, ina jin 1980 zai zama ko da uku ne na fara tafsiri a Ɗakin Gari. Daga nan kuma aka mai da ni Ilela. Can bayan an yi Kebbi State, an hidda mu daga Sokoto, sai Sokoto suka kai ni Ilela kenan 1991. Daga nan kuma sai aka sake mai da ni Niger State, mai martaba Sarkin Bargo kuma ya nemi a kai ni fada shi. To nan na ɗauki lokaci gaskiya, don shekara ta 10 tare da shi muna tafsiri fada shi, sai da ma ni sauƙi Bakara zuwa Nas na tafsiri, sai Allah ya mai rasuwa. Ɗanai sarki mai martaba Ishaq ya kama, shekara 4 ina tare da shi, shi ma aka cire shi, sai ƙane ne ɗan Toro, Haliru Ɗan Toro sanata, sai kotu ta bashi wannan sarauta. Shekara 2 muka yi da shi, sai aka ne mai da ni wurin Babu Mai Mangoro a Adamawa. Can kuma Adamawa ni zauna ni shekara 4 zuwa 5. Daga nan Adamawa kuma sai aka sake wani Kadi Sambo ya rasu a Niger, sai aka sake kawo ni Mina, ni sake shekara 4 zuwa 5. Tijjaniya yadda take da muna yara ba haka take ba yanzu. Akwai to tun lokacin in suka yi mana karatu suka gama, batun Izala ma bata fito ba lokacin. Wallahi suna gaya mana, don kaga limamin da na fara karatun allo gare shi a Giro bai yadda da shin hida kyalle ba, amma ya yadda a ɗan gewaye a ɗora kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma bai yadda a aza kyalle ba. Haka muka zama da shi a Giro, kowa ya san shi da wannan ɗabi'a. To haka da muka ci gaba, akwai malamai, kaga kamar Malam Ɗan Godiya na Argungu, wanda maulidi ke kawo mu gidan shi a lokacin muna yara, malaman mu na tahowa da mu. In ya tahi jawabi yana cewa jama'a, cikin abin da Shehu Tijjani ya karantar an caccanza, an shigo da wani abin da ba shi ne asalin dalilin Zuwan ɗariƙa ba. Abinda ɗariƙa ta zo ta koya mutane zikiri da lazimi da yawan istighfari da sauransu. Ya ce amma yanzu an shigo da wani abu wanda ba haka ba. Wallahi malam, ban taɓa mantuwa da rabuwa da ƙungiyar Izala ta yi. Wannan abun baya min daɗi wallahi. Ina jin ciwon rabuwan nan na ƙungiyar Izala. Wallahi wannan sai in na mutu ba zan manta da wannan rabuwar ba. Kuma ban san hanyar da zan bi ƙungiyoyin nan su zama abu ɗaya saboda a rage husuma da juna da a habaice-habaice. In baka hankali ba ma ka kahirta, don za a sa ka ka kawo aya ka don ka kare ƙungiyarka, alhali aya ba akan haka ta sauka ba kuma ba shi take nufi ba, amma sai ka bi larabcinta ka juya ta inda bai kamata ba, ko kuma ka ji ka bi mutum sallah amma ka ji duk ba ka jin daɗi, alhali ya cika ka'idojin sallah. Malam, shawara da muke son mu bayar, kada a ɗauki uslubin da muka ɗauka a farkon kafa Izala, don farkon kafa Izala abin na da zafi sosai, ba a fahimci juna ba. Yanzu kuma da yawa za ka iske masallatai na 'yan Izala, 'yan ɗariƙa sun ba da matansu da yaransu suna karatu. To yanzu mutum ya ba da matarka makarantarka, ya ba da ɗane, kuma ka sake ɗaukar microphone kana kira ne kahiri ko kana kira ne mushriki, ni ina ga baka taimaka ma da'awarka ba.